Ayar "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna", akan ta ya rubuta littafi, ya faɗi fa'idojin azumi sun fi guda 150. Fawaid na azumi, in mutum yana azumi, irin fa'idar da yake samu a lafiyar jikinsa, a tattalin arzikinsa, a lafiyar kwakwalwarsa, har hankali. Azumi na saita hankalin mutum. Basira, azumi na ƙara mutum basira. Bar ta maganar lafiyar gangan jiki, wanda hatta likitoci da suka ɗauki azumi, wanda ba su ma da ilimin addini, sun tabbatar da cewa azumi na daga cikin abin da ke saita temperature na ɗan adam da yanayin jikinsa da lafiyarsa, ya zamanto shi ba mai maiko sosai ba, shi ko ba busasshe ba, shi ba ramamme ba, shi ko ba mai kiba ba, shi ba kaza ba, shi ba kaza ba, yana moderating ɗin yanayin gangan jikin ɗan adam. Wannan likitoci suka ba da wannan shaidar. Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, iya abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya ishe mu hujja. Wallahi ba mu da buƙatar sai wani ya mana wani ƙarin bayani. To amma mu kaddara sun yi ƙarin bayani, sai mu ce sadaqa Rasulullahi wa huwa sadiqul masduq. Sai mu ce lalle Annabi yayi gaskiya. Binciken su sai dai ya ƙara sa mu ƙara gaskata Annabi Muhammadu, mu ƙara tabbatar da cewa shi annabi ne na ƙarshen zamani da Allah ya turo, nabiyun bi ghairi wahyi la yatasarraf. To amma yau an wayi gari da yawa daga cikin al'ummar mu an raunana su da wannan magana, sun daina azumin su ta Shawwal. Kai, akwai ma wanda zaka ji ya buɗu baki ya ce shi wallahi azumin Ramadan din ma in ba dan idan bai yi ba zai iya fita a musulunci, wallahi ba zai yi ba. Wani haka zai buɗu baki ya faɗa maka. Kuma wallahi barin kaya muku, daga cikin abin da ya jawo sharrin mutane suke tsoron azumi shine rashin practicing ɗin azumi a rayuwarsu. Idan da za ka daure, ko da Litinin da Alhamis ka dinga yi, ko da azumin kwana 3 wanda ga hadisansa su ma a gabanmu ka dinga yi, ma'ana ayyamul bid, ranar 14, 13, 14, 15. Annabi ya ce shi ma in kana yin sa daidai kake da kaya azumin shekara gaba ɗaya. Haka ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbai. To ba ranar da za a ce maka azumin Ramadan ya kama hankalinka ya tashi. Amma jama'a, akwai wanda yake gaya ya ce a gaban shi aka buga wani waya, aka ce masa an ga wata, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya shiga uku, ya lalace. Wallahi tallahi salati ya zabga saboda an ce mar an ga wata, za a fara azumi gobe, saboda bala'i ya same shi. Me yasa? Saboda baya practicing azumi a rayuwarsa gaba ɗaya. Da haka ibadar sai tana bashi wahala. Wanda duk bai iya tahi ya kiyamul laili, sai sallar farilla ta wahalar da shi, saboda baka saba tahi ba, kana yi da daddare. Da haka daga an kira sallah sai ka fara jin haushin ladan, saboda baka sabar wa jikinka da wannan ibadar ba. Wanda duk bai saba sadaka da kyauta ba, in aka ce lokacin zakkarsa yayi, sai ya ɗaga wa kowa hankali. A wannan kwanakin ko magana mai kyau ba zai dinga yi mutane ba. Assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, amsa maka sama sama, saboda yana jin haushi lokacin zakkarsa ya fitar, zai fitar da miliyan 10 ya raba bayan Allah, baya so, saboda bai saba da kyauta da sadaka da ba wasu ba. So ga na dole ya zo, don haka sai ya ci bakar wahala a zuciyarsa kafin ya iya aiwatarwa. Ka sabarwa kanka da irin waɗannan ibadoji, ranar da na wajibi suka zo ba za su wahalar da kai ba. Allah ka ba mu ikon aikatawa, ka sassauto da zukatanmu zuwa ga sabawa da irin waɗannan ibadojin, ya Allah. Don haka dai yawan azumi bai wuce ba dan Ramadan ya wuce. Ga azumin mutane na sunna da yawa. Akwai azumin ainihin wato sita Shawwal kamar yadda muka faɗa, akwai azumin ainihin wato kwana 3 a kowanne wata, akwai kuma azumin ranar Arfa, akwai azumin Tasu'a da Ashura, da dai shauran azumin muka ga sunan bila adadin. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato umarce mu da mu ainihin wato aikata. Sannan bayan wannan ana so mutane su dinga ainihin wato yin tashi suna kiyamun laili. Kar dan da kana zuwa tahajjud, da kana zuwa tarawihi, da kana zuwa kaza, amma yanzu ka daina saboda Ramadan ya wuce. A Allah maɗaukakin sarki ya gaya Annabi Muhammadu, ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sai ya ce wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai suka ce shi kan ma nafilar dare wajibi ne akan shi. Yadda azhar da la'asar da magariba da isha suka zama wajibi a kaina kuma akan Annabi, to haka shi tahi ya qiyamul laila ma dole ne. Haka Allah ya sunnanta masa kuma ya tabbatar masa cewa lallai ilalla zai dinga tahi yana ainihin wato qiyamul laili. To haka kai ma ake buƙata. Kai ba wajibi ba ne a kanka, amma dai kana buƙatar ka dinga yin ta saboda ka sabarwa kanka da ayyukan ibada. Allah ya ce laisu sawa'an.
Ba ɗaya suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun. Sai ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati. Sai Allah ya ce wa ulaika minas salihin. Yace ba ɗaya suke ba. Daga cikin ahlul kitabi akwai al'umma.